Da dama za a ce man da na hita daga Shi'a da na samu wanda na aura. Na ce ko zan koma hannun Allah haka ba zan iya hita daga wannan addinin ba.
Yayi wafati, yayi wafati. Kullu nafsin za'iqatul maut.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu kallon mu, barkanku da ainihin shigowa tashar UG Channel TV. Kamar yadda kuke gani, muna garin Karare yayin da muka zo ta'aziyya na rasuwar Malam Mustapha, wanda a halin yanzu muna tare da ainihin ita mahaifiyarsa, wanda za mu tattauna da ita domin mu ji ya yanayin zamantakewarsu ta kasance tun daga yana yaro ƙarami har zuwa lokacin da yanzu Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwar shi. Mama, sannun ku.
Yau sannu ka dai. An gode Allah. An gode, alhamdulillah. Allah sa alkhairi.
Allah ya jin ƙai.
Amin.
Allah ya afuwa.
Amin malam.
Allah ya gafarta.
Amin albarka.
To mama, kasantuwar yanzu masu kallon mu suna sauraron ku.
Eh, ƙwarai.
So abu na farko za mu so mu tambaye ku ainihin meye cikakken sunan shi wannan bawan Allah da ya rasu?
Al-Mustapha.
Na'am, sunan mahaifinsa.
Usman.
To sunan mahaifi Usman.
Salamatu.
To masha Allah. To mama, ya rasu kamar yana da shekara nawa?
Shekara 40.
Allah sarki. Shekara 40. To yana da mata nawa ne?
Yanzu yana da mata uku.
Allah sarki. Ya rasu ya bar mata uku kenan.
Ya rasu ya bar mata uku.
Allah sarki. To Allah ya ƙara Allah ya jin ƙai.
Amin.
To yara kuma fa, akwai 'ya'ya?
'Ya'yan shi 12 rayayyu.
12.
12 rayayyu.
To Allah ta'ala ya raya su, Allah ya ɗayyiba, Allah ya ainihin albarkaci rayuwarsu.
Amin.
To shin mama, ko za ku iya ba masu kallon mu ainihin ko da taƙaitaccen irin tarihinsa, yanayin yadda ya taso tunda a gaban ku ya tashi har zuwa kuma lokacin da ya mallaki hankalin kansa har ya yi aure ya zauna cikin iyalinsa.
Insha Allah.
Shin wane irin zama kuka yi tare da ainihin marigayi?
Zaman da muka yi, alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. Dama tun yana ƙanƙani ya mun haife shi, ya ɗauke mu da muhimmanci. Allah ya sa aka taho, aka taho. Bai bar mu da tashin hankalin komai ba. Kuma Malam Mustapha bai bar mu muka yi ɓarnar rai tsakaninmu da shi ba. Abin da ka ce i, shi za a yi. Abin da ka ce bari, shi zai bari. Masha Allahu. Da ya tashi ya ƙoƙarta ya zama mutum yana mai ƙoƙarin nema. To insha Allah ko wurin me ake neman alheri sai ya nema. Ya zo ya yi karatu, ya rungumi Ƙur'ani mai girma. Ya rungume shi, ya rungume ni, ya rungumi iyayen shi da abokanan zamana. Ba wani fauri tsakanin shi da dangin shi, abokan haihuwa da Allah ya yi su, ba wanda ya rena. Yana ta taka tsaf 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 da maƙwabta ne. Ba wanda aka ce wannan maƙwabci yau ya hito an ce bai kyauta ba. Addini kawai ya sa gaba da ikon Allah da gaba ne. Allah ya yarda ya yi wannan sana'a, ya yi wannan sana'a, har Allah ya ganar da shi wannan sana'a wadda zai ci da iyalin shi, ya ci da mu uwaye. To ana nan ana ta yi, ana ta yi. Lalle alaihi Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ka sa an yi kan sa'a. Allah ya sa iyalan gidan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Babu wofi gabanmu tsakaninmu. Ba wofi tsakaninmu. Lillahi wa rasulihi ya riƙe mu bakin gaskiya. To sai magana iyali. Insha Allah. Aka yi aure, ya riƙe su, bai yada mu ba, abin da yake bari mamu ba, bai bari ba. Abin da yake mu iyalin shi daban, mu kuma abin da yake mu daban. Idan ko kasuwa ya je, wallahi, wallahi malam, ba ya taɓa gaman mu da iyalinsu ba, su raba su ba mu.
Sai dai daga can inda ya sayi abin, can zai yi ƙoƙari ya raba. Ya ce ga na wane, ga na wane, wannan ku kuma ku zo ku da iyalinku. Haka muka taho da shi, haka muka taho da shi. Ubangiji wasu ala har ya kawo mu ranar Juma'a, Allah ya raba mu. Muka tai ɗaka, muka iya iske ni ɗaka kullum inda yake gaida ni tunda ba mahaifi. Mahaifi wani Ya rasu.
Mahaifin ya rasu.
Wani shekarar shi 4 da wata 5.
Da rasuwa.
Mahaifin ba. To, ko shi tsakaninsu ba su taɓa ɓarna ba. Insha Allahu. To, ya iske ni muka yi kwana, muka yi ban kwana har da hajiya ne. Da yake da ya zo sai ta tai. Sai mu je mu ta labari, mu ta labari har illa ma sha Allahu. To ran nan ranar daidai ta zo. Ranar ɗiba da aka yi ta zo. Muka yi ban kwana, muka yi ban kwana. Masha Allahu. Amma abin da ke tahiya, dama da ya zo ya zanna bisa kujerai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Malam kwana 4 da ganin Allah ya haskaka mashi fuskar shi, Allah ya haskaka mashi jikin shi, ya tashi muka yi ban kwana. Ya ce to, tsohuwa sai abin da Allah ya ce to Ubangiji Allah ya sa a dawo lafiya. Ubangiji Allah ya baka masaya na alheri. Allah ya kwaɓe sharrin mutum da na aljani. Allah ya kwaɓe sharrin shaiɗan. Ya ce amin. Wannan baiwa Allah ta taso daga ɗakinta a lokacin kuma sai ta hito suka yi wannan bankwana. To ashe wannan bankwana ni da shi alhamdulillah masha Allah. Eh, amma ba reni ko mata ko mati zai ya riƙe abin shi ban gaskiya. To daɗa sai tsakanin miji da mata ba ka iya ganewa kai tun da mahaihi ne. Eh, bayani na kenan. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mai, Allah ya nawa kabari ne, Allah ka sa iyalan gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam in sun je su yi mama roƙo. Mu ma Allah ka sa mu tar da haka. Allah ka sa mu tar da haka. Allah ya shirya mai ƴaƴa ne. Allah ya shirya zuri'a maza da mata. Allah ka ba mu sa'a mu ma zuwa lahira alhamdulillah. Masha Allah.
Yawwa, ina godiya, ina miƙa gaisuwa da ta'aziyya ga wannan bawan Allah. Shekara ta wannan uwar gidana ce na iske ta da haihuwar fari ɗanta.
Ta abokiyar zaman ki ce?
Eh, wannan.
Na'am.
Da ɗanta watan shi 10 da haihuwa na fari. Malam Almustafa shi ke bi mai. Allah ya ji ƙanshi da gafara. Na zanna wannan ɗan kamar ni na haife shi muka yi ta abubuwa na daɗi. Aka cire shi daga nono, aka samu cikin Almustafa muna tare. Aka haifi Malam Almu muna tare. Malam Almu ya girma ya yi hankali tun yana haka. Nake jin daɗin Malam Almu. Bai bambanta ni ba. Bai cewa ga uwar shi ga.
Da irin ko ya dinga nuna muku bambanci tsakanin ki da mahaifiyar shi
Ni ba san yi su duka ba, su duka ba wanda ya
Wannan dai
Duka ya riƙe ku
Duka sun riƙe ni kaf.
Allahu Akbar.
Malam Almu ya zo ya yi wayau ya fara sana'a shi, in yawo sana'a shi tun gara sannan yake mani kyauta. Ni a takince yanzu malam in gaya ma ko ina da kuɗi, Malam Almu sai ya bani na kalaci, sai ya bani abincin banda kuɗin, sai ya bani biredin da zan ci, goro na Malam Almu. Har abin da ya kawo ni, ni da Malam Almu alheri bisa ɗari bisa ɗari. Ban taɓa nuna mani wani, ba su taɓa nuna man wata ina matar ubansu.
Duka ya riƙe.
Duk sun riƙe ni, na riƙe ni lahiya lau, na gode. Malam Almu sai Allah ya kai ni Saudiyya bana. Malam, ka san Saudiyya, duk wanda ya maka waya, ka san mai son ka ne. To duk bayan kwana ɗaya sai ya man waya, ya kashe kuɗi sai ya ji lahiyata. Malam na bar ɗaki na ba daɗi. Ya sayo siminti, malam ya shafe mani ɗaka da waje. Malam Almu ya sa mani fenti a ɗakina. Malam Almu tunda na dawo daga Saudiyyan nan ina da kuɗi na, bai fasa bani kalacin nan na safe ba. Ban fasa hira da shi ba kullum, kullum, kullum.
To ni abin da za ni ce yanzu, Malam Almu, Ubangiji Allah ya gama shi da aljanna Firdausi. Ubangiji Allah ya gama shi da mala'ikun rahama. Allah ya yahe mai zunuban da ya ɗauka, da wanda ya sani da wanda bai sani ba. Allah ya amshi uzurin shi. Ubangiji Allah ka ji kanshi da gafara, Allah ya mai gafara. Ubangiji Allah ya sa Allah ya raya mashi zuri'ar shi, Allah ya sa masu arziki ya haifa. Ubangiji Allah ya ruwa mu asiri baki ɗaya da mu da ku. Allah ya ƙara ma Annabi daraja, ya ƙara ma Baba El-Zakzaky da Yakubu da Hayya. Allah Ubangiji Allah ya ƙara musu ilimin su da ya karantar da su Malam Almu kuma suka karantar da Allah.
Marigani, Marigani, Allah saka miki da alheri. Marigani, Malam Almu Liman, na gode. Ko ni na haife shi, alhamdulillah. Ya riƙe ni da amana tun da na miki zama Allah nake kamar shi nake nan gode. Na gode mashi, Allah ya saka mashi da alheri. Allah ya ji ƙanshi da gafara. Allah shi mishi albarka. Zuri'ar da ya bari Allah ya sa mashi albarka. Ubangiji Allah babu abin da zamu yadda ya taimaka mu. Allah babu abin da zamu taimaka za mu zuri'ar shi. Allah shi mashi albarka. Allah saka da alheri. Na gode, Allah ya gama shi da mala'ikun rahama. Allah shi yahe mashi. Annabi ya san da zuwan shi. Allah shi yahe mashi.
Alhamdulillah. Na yi wa Allah godiya, kuma na yi wa Allah godiya. Da Allah ya gama mu da shi lafiya, ya raba mu da shi lafiya. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddarta auren mu cikin so, kuma mun rabu cikin so. Saboda ni da kake gani na matar shi ta uku ce. Kuma ni Allah ya ƙaddara mana marayu gare ni. Da nake da marayu, a lokacin da kake cikin wannan addinin kana da marayu, mutane ƙyamar ka suke. Da dama za a ce man da na hita daga Shi'a da na samu wanda na aura. Na ce ko zan koma hannun Allah haka ba zan iya hita daga wannan addinin ba, saboda na riga na yarda da shi. To ina nan ina fama da marayu na, Allah Subhanahu wa ta'ala ya tada mana wannan bawan Allah da ya taimaka mana, ya taimaka ma al'ummar da Allah ya haɗa ni da ita, ya karɓi mahaifinsu. To ni abin da zan yi mashi sai addu'a, sai addu'a. Jawabi in ce ga abin da ya min, ga abin da ya mani ya wuce nan. Dan an ce idan daɗi ya yawa to sai godiya, sai kuka. Na gode. Saboda lokacin da Allah ya banni da wannan marayu, ya sa hannuwa biyu ya tallabe ni da dama, ya sha matsaltsali ƙwarai. Amma ya jure akan san marayu da kyautata musu, akan wala'a shi da gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya riga ya san darajar maraya, ya riƙa mana marayun nan. Na gode. Ubangijin rahama ya tada mai ciyar mai da marayunsa. Allah ya tada mai ciyar mai da marayunsa. Allah Subhanahu wa ta'ala, yanda ya tausaya man ga marayun nan, muka haɗu muna son junanmu, kuma muka rabu yana muna son junanmu. Na yi wa Allah godiya. Saboda wannan ranar ba ta mantuwa a gare ni ta wannan rabuwar tashi. Mun rabu a halin ranar Ashura, a hilin Ashura, hilin da muka tashi kallo na ƙarshe. Motar mu har ta tashi ya tsaida ta iso, muka na leƙa ta taga muka yi ban kwana. Iya sallama ta da bawan Allah nan ke. Marayun da Allah ya banni da su, ya tausaya mani kuma na koma gidana. To na gode. Ubangiji rahama ya mai makoma kyakkyawa, ya sa aljanna Firdaus ce makomarsa. Allah ya sa aljanna Firdaus ce makomarsa. Yanda ya ce ranar da Imam Hussein ya shahada, Imam Hussein ya tallabe shi, Imam Hussein ya karɓe shi, Manzon Allah ya karɓe shi. Allah Subhanahu wa ta'ala ya tada mai ciyar mai da marayunsa. Allah ya ciyar mai da marayunsa, ya raya masa, ya sa masa albarka.
Alhamdulillahi. Mutum shaida ta farko, Allah Ubangiji ya sanya mutum ne adali. Mun yi zama da shi na mutunci, mun yi zama da shi na amana, mun yi zama da shi na tausayi. Kuma haka ga 'ya'yan shi ma, ya riƙe 'ya'yan shi akan amanar da Allah ya ɗora mashi. Kuma Allah Ubangiji ya sanya, Allah ya ba shi ikon sabkewa. To muna godiya ga Allah yadda Allah Ubangiji ya ba shi wannan baiwa. Muna addu'a Allah Ubangiji ya sanya bayan da ya bari, Allah ka sanya su riƙe hanyar da ya riƙa.
Allah Ubangiji ya sanya yadda ya tausayi bayan Allah, Allah ka ba shi ma waɗanda za su tausayi nashi.
Gaskiya zamantakewa tare da mahaifinmu ya ɗauki nauyinmu, ciyar da mu babu yunwa babu ƙishirwa, sannan kuma yakan ɗauki nauyin karatunmu na zamani da na boko, islamiyya da boko. Mun yi firamare da sakandare. Hakan yana da gurin ya biya mu higher institution mu ci gaba da karatu. Hakan Allah ya ɗauki ranshi. Sannan kuma a koda wane lokaci yakan gaya mana cewa mu yawaita salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Muhammad.
Salli ala Muhammad wa ali
Ko da yaushe yakan gaya mu mu haddace Alqur'ani da salatin Annabi. Dukkanin wani abu da zan faɗi, jama'a sun faɗi. Kawai babu abin da muke buƙata sai mu yawaita yi mashi addu'a, shine kawai in sha Allah.
Saboda dai tun da ni dai ina ga na yi shekara ko 25 ko 24, amma tun da Allahn da ya kawo ni nan gidan, dare bai taɓa zuwa ba ya zo ba mu yi abinci ba mu da iyalin muka ci muka ƙoshi. Na farko ba mu da yunwa, ba mu da ƙishirwa, kuma ba mu da rashin sutura. Sannan kuma bakin gwalgwado lahiyar mu, lahiyar 'ya'yan mu, alhamdulillahi. Duka dai alhamdulillahi. Ana da wannan kulawar. Duk abin da zai faru dai ɓangaren uwaye, ɓangaren 'ya'yan mu, bakin gwalgwado yana cike da wannan riƙon alƙawalin tun dai da Allahn da ya kawo ka dai gaskiya baka da wata matsala. To sannan kuma game da Allah ya ce, Annabi ya ce, to nan ɓangaren ma alhamdulillahi. Sannan kuma maganar karatu bakin gwalgwado ya iya yin shi, saboda akwai lokacin da aka kawo ni tun daga alif wau, tun daga basin mi'ara an faro mamu, aka koma wasilla ya yi mamu, aka koma tattashiya, alhamdulillahi ba mu da matsalar komi. Gaskiya mu da shi sai godiya. Kuma Ubangiji Allah, yadda Allah ya anshi rayuwar shi, Allah Ubangiji mu ma Allah ya ba mu sa'a irin tashi tun daga mu har zuri'an mu, zuri'ar da ya bar mamu. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya sa, Allah ya tsare mamu su kuma Allah ya shirya mamu su.
Mahaifinmu ya taso da koyar da mu tsarkinmu, alwalanmu, sallanmu, ya kula mana da ita sosai. A koda yaushe yana ce mana mu yawaita karatun Alƙur'ani domin shine haske a gare mu. Hadisin Manzon Allah duk ya koyar da mu tarbiyyar da Allah ya aza shi kai. Kamar kuma ni Allah ya sa na mallaki ɗakina, a koda yaushe yana kwatanta min aljanna ta na nan wajen maigidana. Ko da yaushe yana nuna min biyayya nan ne zan yi in samu aljanna. Alhamdulillah, lallai mahaifinmu mai kishin aure ne. Duk inda Allah ya sa wata ɓaraka ta taso game da zamantakewar aure, yana ƙoƙarin magance ta. Idan da za a biya ta tashi, ɗiya mace ba ta yadda za a yi ta faɗi laifin mijinta. Insha Allah.
Alhamdulillah. Na ko ji daɗi, na yi murna da Allah ya sa kuka ziyarce mu a kan rishin wannan bawan Allah. Lalle wannan bawan Allah mun yi rashi, babban rashi wanda yake ba za mu taɓa tunanin za mu mance shi ba. Saboda mutum ne, yaro ne ƙarƙashin mu yake, wanda yake jin umarnin maganan mu. Abin da muka gaya mai na gaskiya ya ɗauka, wanda muka gaya mashi muka yi mai faɗa ko da shi yana ganin ba daidai ba ne, to zai iya haƙuri ya ɗauka. Saboda haka kuma a ɗabi'ar shi dama tun da ya tashi yaro ne wanda yake da niyyar karatun Alƙur'ani, kuma yaro ne wanda yake da niyyar biyayya ga manyan mutane, ga malamai. Kuma yaro ne wanda yake duk inda a ce mashi wannan wuri Allah ya ce, manzo ya ce, to lalle shi ƙoƙarin shi ya kai ga wurin kuma ya riƙe abin. Saboda haka zamanmu da shi muna zanne da shi lahiya. Tun daga ni a matsayin babban magajinsu har da ya kai akwai wani kuma akwai wani ma. Saboda haka mu tsakani ga Allah tsakaninmu da wannan yaro sai fatan alkhairi gare shi, sai fatan Allah ka ji ƙanshi kai masa rahama. Kuma na san shi da ƙoƙarin tun a lokacin da ya fahimci kiran malam.
To na san shi da ƙoƙarin duk abin da za a ce yau ana da buƙatar zuwa wani wuri a kan bayanin kiran malam, to in ka ga ba a yi shi da shi ba, to lalle alaihin to Allah ya sawwaƙe. Amma a ƙoƙarin shi, a niyyar shi, ko da kuɗi hannun shi ko ba kuɗi, to tabbas sai ya amsa kiran nan. Sannan kuma ga shi da biyayya a kan duk inda wa'azi zai zo, idan aka ce na 'yan uwa ne, to lalle Malam Mustapha duk irin uzurin shi da hidimar shi, to zai aje ta kuma ya tafi ya sauraro abin da malaman nan suka ce. Sannan kuma bayan shi kuma a zamantakewa na mutanen gari, tashin shi ni ban taɓa jin abokin faɗan shi ba, kuma ban taɓa jin wata fitina tsakanin ba. Hatta idan ma ko da wani ya taɓo ni, ni a matsayin babban wansu, raina ya ɓaci, idan raina ya ɓaci zan yi magana, yana iya zuwa ce in yi haƙuri, kuma in yi haƙuri. Saboda haka ni tsakanina da wannan bawan Allah sai fatan alkhairi, sai fatan Ubangiji Allah ka ji ƙanshi, sai fatan Ubangiji Allah ka sanya aljanna ce makomar shi. Ya Allah ta'ala, yadda Allah ya bashi wannan ƙoƙarin, wallahi tallahi summa tallahi mu ma muna son Allah ya ɗora mu irin wannan ƙoƙarin mun alheri. Alhamdulillah.
To shi marigayi Malam Mustapha, wace irin dangantaka ce tsakaninka da shi? Duk da dai ta jini ce, amma lokacin da ya rasu ya ka ji?
Lokacin da ya rasu, abin da na ji gaskiya, to sai dai mu bar ma Allah al'amarin shi. Saboda inda zaɓe za a yi, to ba mu bari Malam Adamu ya tafi ya bar mu. Ƙara ma mu mu tai mu bar shi. Saboda alkhairin da ke tsakaninmu da shi da tsakaninmu da 'ya'yayenmu wanda muka haifa. Kuma abun shi bai haɗa ka da shi. Mutum ne haziki mai nema kuma mai ƙoƙarin taimaka ma ɗan uwan shi da abokan arziki da mutane ma baki ɗaya. Yana iya samun abin shi yau, ya taimaka ma al'umma da shi yau ya ƙare. Gobe in Allah ya kaimu ya san Allah zai ba shi wani abu. To gaskiya fatanmu da shi Allah ka mashi rahama. Allah ya gafarta mashi. Alkhairin da yake yi Allah ya sa ya bi shi. Kuma mu abin da ya mamu sai dai mu mai fatan alkhairi. Kawai ba mu iya yi mashi abin da ya mamu.
To wannan bawan Allah, tsakani ga Allah, abin shi bai rihe mai ido. Kowa nashi ne, ba wai mu dangi ba, ba iyaye ba, ba mutanen can nan, mutumin da ya zo ya gaya mana cewa wane kaza alheri ya yi min, wane kaza, nan da al'umma ne. To Allah kawai san iyakaci nan inda muke zaune. To alhamdulillahi, inda abin ya ƙara nusan min zuciya, hatta dabbobi, kaga cikin wani makarimul akhlaq wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, kuma shi dama shugaban adalai ne. To dabbobi yanzu nan maganar da muke, ko jiya lokacin ana zana'i da shi, an ce akwai wanda ni sai yau ma nake da labari. Akwai tsuntsaye da tantabaru da kaji na mutane waɗanda ranar duniya sai sun zo. A yau ɗin nan, jiya ana ta mu'amalar yin wankansa da sauransu, sun zo duk da su aka yi. Sadda aka ɗauke su mutane ma suna cewa sadda aka ɗauke su ma duk da su. Wannan kenan. Sannan yau maganar da ake yi, yau ne nake jin maganar, yau ma sun zo. To kuma gwargwadon iko an yi masu abin da ake masu gwargwadon iko. To wannan abin ya bani al'ajab kuma ya ƙara man ƙarfin gwiwa na ba duk wanda ka ga yana wannan aikin to sai wanda Allah ya zaɓa. Sai wanda Allah ya zaɓa. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya zaɓe mu. Allah kuma subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama da ikon aikata irin waɗannan makarimul akhlaq wanda Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Da fatan Allah ya saka da alkhairi. Wannan ziyara da kuka yi mana, muna gode wa Allah, muna gode muku. Domin shi dama shi ne tare. Manzo Allah ya ce gobe ƙiyama wanda suka taru suka yi tarayya dan Allah, mutum biyu suka taru suka yi tarayya dan Allah, to Allah zai ba su aljanna. To wannan tarayya ce ta Allah da manzon Allah, shi ya sa kuka zo ku ziyarce mu. To muna gode ma Allah, muna gode muku. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya ji kansa, Allah ya sa jannatul firdaus makomarsa da mu baki ɗaya. Iyayenmu Allah ya saka musu da alkhairi.
Allah ya masa rahama, Allah ya sa suna jannatul firdausi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Mu tsakaninmu da Malam Adamu, mu sai dai mu yi mai addu'a, Allah ka sa aljanna ce makomashi, tunda duk abin da za mu faɗi, duk abin da za mu faɗi halayya irin tashi, to gaskiya ƙalilan muka faɗi. Duk irin abin da za mu faɗi ga Malam Adamu, to saboda Allah da Annabi ƙalilan muka faɗi, dan ba mu iya tace irin al'amari irin nashi. Kaf ɗin nan yanzu kamun a samu mai halayya irin ta Malam Adamu, ba nan garin ba, ko duk ƙauyukan nan wallahi a daɗe ba a samu. Saboda alheri irin nashi, ya san ka bai san ka ba, ya ma alheri, kana da dukiya ya ɗauka ya ba hangen ba tunanin duk abin da gare ka. Shi dai duk abin da gare ya ɗauka da ya ba da. Har ci mai ake da Allah wannan kyauta ta yawa ce, shi ai shi haka Allah ya shi. Tunda haka Allah ya ne, a yi haƙuri. Ni ba tara ta sai na samu ba, ba tara ta sai na aje ba. Ba ni fata kuma a ce yau Allah ya waye gari har Allah kan mangarba, Allah bai bani abin da zan alheri ba, ni fata wannan ranai. Ba ni fata a ce wata rana ta zo ban ɗauka na ba jama'a alheri ba. To saboda haka mu tsakaninmu da Malam Adamu sai mu ta addu'a, Allah ka sa aljanna ce makomashi. Allah ya masa gafara. Allah shi yafe masa. Duk wani mutum wanda zai faɗi halayya irin ta Malam Adamu, wallahi ƙalilan zai faɗi muku. Ƙalilan zai faɗi muku. Tunda dai ni nan ka gani, ni ƙanan uwata ne. Tsohuwata tun tana da rayuwa, duk lokacin da ya je binni sai ya kawo mata burodi da maganin nan. Allah ya mata wa'adi. Ni kuma duk ranar duniya sai ya kawo kayayyakin nan wanda yake ba tsohuwata. Hatta da abin ya ɗan yi wuya, duk ranar duniya sai ya aika mana naira 200, ko ya gani ko ba ya gani ba, sai ya aika mana da su. To saboda haka duk abin da duk wani mutum zai faɗi ma a rayuwa irin ta Malam Adamu, sai dai ya gutsara kawai. Mu dai abin da muke addu'a gare shi, to Allah ya sa aljanna ce makoman shi, Allah ya masa gafara, Allah ya shafe mashi, kuma Allah addu'ar da muke yi, zuri'ar da ya bari, Allah shirya su.
Tsakanina da Malam Adamu sai godiya, sai addu'a, sai fatan inda Allah ya kai shi, ni ma Allah ya kai ni da imani. Saboda tunda muka tashi muna 'yan ƙanana, ni ɗan uwa ne nashi na jini kuma aboki ne. Saboda tsakani ga Allah, tsakanina da Malam Adamu wajen maganar sirri na abuta, to ina mai tabbatar ma in dai akwai wani, to zan zo na biyu. Mai yiwuwa ma ƙila da wuya a samu. Tun muna yara ƙanana muka tashi, ba mu taɓa faɗa tsakaninmu ba. In ma mun yi ba a ganewa. Saboda ita rayuwa ka san dole ne wata rana ɗan yi wani ɗan saɓani, amma ba mu iya ganewa. A ce an raba mu ko an wani abun nan. Yauwa, yauwa, tun daga neman auren shi na ɗaya, na biyu, na uku, duka da ni ake yin shi. Shi ya sanya sirrin mu tsakanin Malam Adamu sai dai Allah. Allah saka mai da alheri. Allah ji kansu da rahama.
Ni abin zan ce Malam Adamu tsakanina da shi, 'yan uwantaka na musulunci ya haɗa mu. Ba 'yan uwantaka ta jini tsakanina da shi, amma 'yan uwantaka ta musulunci. Amma abin da yake yi mana a matsayin ɗan uwan shi na harka ta Islamiyya, to sai dai abin ma Allah. Sai dai abin ma Allah. Ta ɓangaren gwagwarmaya kuma, dan ka san shi wakilci wani lokaci Allah ta'ala ne ke ba mutum, ba shi ke zaɓa ba. To kusan da ce kaf ɗin ita wannan yanki namu, to kusan shi ne ke tafiya da ita harkar wannan yanki. Saboda babu wani abun da za a yi na ce da ita wannan harka gaba, face shi ne farko. Duk wani wanda zai yi to ƙasa da shi zai yi. Ko me za a yi sai dai yi ƙasa da shi. Duk abin da za a yi shi ne farko. Kuma alhamdulillahi, a wannan bawan Allah ya taka rawa sosai, ya ba da gudunmawa sosai game da ita wannan harka ta Islamiyya. Kuma muna da cikakken shaida a kan abin da ya yi imani da shi, kuma a kan shi ne ya yi wafati. Allah ta'ala ya cika masa burinsa, kuma muna fatan ma Allah ya cika mana burinmu. Kuma a yadda muke sa rai a cikin zukatanmu da zahiri ma kamar yadda muke tsammani a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, muna sa ran Malam Adamu ya faɗa hannun Imam Hussein alaihi salam. Saboda ƙarshen aikin Malam Adamu na wannan rana, ƙarshen shi shine ta'aziyyar Imam Hussein alaihi salam. Wanda wannan zahiri ne, kowa al'umma ke shaida akan wannan. Wanda daga wurin wannan ta'aziyya ya taho gida bayan ya gama neman abincin shi, kuma Allah ta'ala ya karɓi rayuwar shi. Abin da muke fata, Malam Adamu Allah ya ji ƙanshi da rahama, Allah ya gafarta masa, ya haɗa shi da ceton Imam Hussein alaihi salam. Kuma mu da ya bari 'yan baya sai mu ɗauki darasi, mu ga mu kuma wace gudunmuwa za mu jajirce mu ba da kamar irin ya ba da wannan gudunmuwa ɗin. Muna fata Allah ya sa mu dace, Allah ya tabbatar da mu, ya kuma ƙara masa malam lafiya, ya kuma taimake mu, ya ba mu sabati, ya ba mu juriya. Kana ita wannan harkatu islamiyya wanda Allah ta'ala bai sa ya fahimce ta a cikin zukatan shi ba, to Allah ta'ala ya yaye mashi hijabin da ke cikin ƙwaƙwalwar shi, ya fahimci ita wannan harka lalle ita ce hanya ta gidan manzon Allah, kuma ita ce hanyar da ake dacewa kuma a gamu da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma a cikin gidan rahama Allah ta'ala. Muna fata Allah ya sa mu dace, Allah ya taimaka mana.
Muna daga ga ɗaya daga cikin marayun da Malam Almustapha ya riƙe, waɗanda yake ciyar da su, waɗanda ya riƙe su yake ba su tarbiyya da abin, amma dai za ku ji daga bakin shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Aminu wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gaskiya marigayi ya ɗauke mu kamar 'ya'yansa waɗanda ya haifa a cikinsa. Saboda duk wani abin da zai iya yi wa ɗansa wanda ya haifa, to yana yi mana gaskiya bakin gwargwado. Duk wani abin da ya kamata yana yi mana ɓangaren ko a kowane ɓangare. Ɓangaren karatu na Arabi, Islamiyya yana ɗauka. Haka boko ma idan mun zo muna buƙatar wani abu yana ɗaukan nauyinmu.
Kamar ciyar da ku da yake yi, akwai yana ba nuna wani ɗan bambanci ne kamar yaran shi da ku?
A gaskiya baya nuna, saboda duk wani abin da yake baiwa 'ya'yan shi, saboda muna tare da su a ko da yaushe, yana yi mana duk wani abin da yake yi wa 'ya'yansa. Ɓangaren abinci, masha Allah, kowane irin abu ya sai masu zai iya sai mana, bai nuna bambanci tsakanin mu da su.
Yanzu me za ka faɗa mana akan zamantakewar ku nan da marigayi?
Kamar zamantakewar mu da marigayi, a tun farko ma insha Allah tun yana ƙarami yana da wani ma kirari na Malam Sada mai son zama da kai yayi sallah. Kuma matasan mu nan wani lokaci suna ganin kamar yana matsa musu su tashi su yi sallah, su tashi su yi sallah. To har suna ganin dai ƙurewar shi, suna ganin kamar ba a yi masu daidai ba. To wannan dangane da abubuwan da na sani na ɓangaren shi na ɓangaren ibada, yana daddasa alkhairai ɓangaren makarantu, ɓangaren zamantakewar yara na makaranta, musamman ma ni da ya kira ni akan a zanna a koyar da yara, a zanna a koyar da yara. To gaskiya tun ban fahimta ba, har Allah ta'ala ya haska man, to na dawo akan jajircewa zama da yara ɓangaren makaranta. Tun bani jin daɗin maganan, to har ya kasance ma na fara sanin amfanin zama in a koyar ma yara.
Mun wa Allah godiya, wa'adinsa ya yi, ni kaka ne gare shi. Allah ya jiƙan da rahama, Allah shi masa gafara, ya maida ni kamar uba. Inda duk ya ganni ya min kyauta ko ba ni ko bai gani ba ya aika mani. Da kuɗi da magungunan da ya saida bayan saye, da kuɗi ba ni muka rasa a duka. In wanda ya gani kuma na wanda ya gani ya ce a kai man. In kuma ya gani ya bani ko hanyar gamu ba gidana ba ya bani a bani. Wanda ya gani kuma ne ya san ya gani tabbas kuma ya aika bani. Ni shi sai addu'a in ya gani kamar uba sai gobe. Malam barka da yau, barka da yau. Mun gaisa ta arziki. Harka ta addini kuma yana ta yi cikin musulunci. Muna taimaka da shi. Mu da baya mu sai Allah ya ji ƙanshi muke fata. Addu'a muke fata shi Allah ya ji ƙan da rahama. Allah aikin da yayi na alheri Ubangiji Allah ya mai sakayya da shi. Mu kuma in ta mutuwa mutuwar ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani da ban gaskiya.
Ya yi wafati.